ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
يومنا شاءكو قوة صفر، hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 27 ga watan 7 shekara ta 2026. Wannan shine karatunmu na 21 a cikin littafin Minhajul Muslim. Malam ya ce wa hadha tarafun, wannan wani ɓangare ne, ko kuma ga wani ɓangare, min tilkal mu'jizati, daga waɗancan mu'jizojin, ababen mu'jiza da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga kaɗan daga cikinsu, ba duka ba ne. Kama hiya thabita, kamar yanda su waɗannan mu'jizojin suke tabbatattu fil hadithi sahih, a cikin hadisi wanda yake ingantacce, al-ashbahi, wanda yake yana kama bil mutawatiri, da ainihi hadisin da yake mutawatiri. Mutawatiri shine labarin da kowa ya ji, ko labarin da mutane masu yawa suka ji shi. Muna ganewa ko? Masu yawa suka ji labarin, kuma wasu masu yawan kamar su suka ƙara jin labarin, kuma wasu masu yawan suka ƙara jin labarin kamar waɗanda suka fara ji. Da shi ake ce ma labari mutawatiri. To hadisi ingantacce ne wanda ya yi kama da mutawatir, alladhi la yukadhibuhu, wanda shi wannan hadisi babu wanda zai karyata shi, illa da'iful aqli, sai wanda yake da raunin hankali, aw faqiduhu, ko kuma sai wanda ma ya rasa hankali, shine zai ce wannan hadisi ba gaskiya ba ne, ko dai hankalin shi mai rauni ne, ko kuma ma kwata-kwata babu hankalin. Na farko ba ne ce in shiqaqul qamar, tsagewan wata, lahu sallallahu alaihi wasallam, gare shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad talaba al-Walid ibn al-Mughira, lalle Walid dan Mughira ya nema, wa ghairuhu, da wani shi, min kuffari Quraishin, daga kafaran Quraishawa, ayatan, ya nemi wata alama, mu'jiza, ya nemi mu'jiza minhu sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana dan ya kure annabi, yana so ya kure annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sa annabi baya ƙarya, amma su mutanen Makka abin da ya hada su da manzo Allah a tunaninsu, saboda ya hana su bauta ma gumaka, ya ce babu wani Allah sai dai Allah wanda ya halicci duniya gaba ɗaya, babu wani da za a bauta ma in ba Allah ba. Kaji abin da ya hada su da, amma sun san ba yadda za ya gaya musu ƙarya. Da bai taɓa wannan ɓangaren ba da sun ce gaskiya yake. To ya rusa musu wannan ɓangaren, ya ce ba a bauta ma kowa sai Allah. To shi yasa suka ce to gaba ɗaya ma makaryaci ne, tare da cewa cikin zukatansu sun san baya ƙarya, baya faɗin abin da yake ba daidai ba. To Alwalid dan Mughira da wani shi daga cikin kafiran Makka sun nemi wata alama, wata mu'jiza, wani abu wanda yake yayi ƙarhin mutum ya yi shi. Ya nema daga manzala sallallahu alaihi wasallam, tadullu ala sidqihi, wanda za ta yi nuni akan gaskiya annabi, fi da'awan nubuwa, a cikin da'awa annabta da yake yi.
War risala, da kuma da'awar manzanci da yake cewa shi annabi ne, shi manzo ne. Fara kai gwada musu wata alama da take nuna haka. Fanshaqqa lahu al-qamaru firqataini, sai wata ya rabu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsage ya rabu gida biyu. Muna ganewa ko? Firqatan, wani ɓangare, ma'ana rabi, fawqal jabal, yana saman dutse, wa firqatan, rabi kuma, dunahu, yana kuma bayan dutse. Wa qala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu: ishhadu, to ku shaida cewa ni annabi ne, ku shaida ni manzo ne. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin suka ce: ra'aytul qamara, na ga wata, baina furjatayil jabal, tsakanin hanyar dutse guda biyu, wannan ɓangaren ga wata, wannan ɓangaren gashi. Jabal Abi Qubais, dutsen da ake ce ma Abi Qubais, sanannen dutse ne a cikin garin Makka. Wa qad sa'alat Quraish, kuma Quraishawa sun tambayi ala biladin ukhra, mutanen wasu garuruwan, hal shahadu Inshiqaq al-qamar, cewa ko da gaske sun ga tsagewan wata, rabon wata guda biyu. Fa akhbaru bihi, sai suka ba da labari da shi, kamar ra'au, kamar yadda suka gane shi. Suka ce lalle su ma sun ga rabin wata, ba su ga rabin ba, san ina rabin yake ba. Wa nazala qaulullahi ta'ala, magana Allah subhanahu wataala ta sauko, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, cewa alkiyama ta yi kusa, alkiyama ta yi kusa, wa inshaqqa al-qamar, kuma ainihi wata ya rabu gida biyu. Wa in yarau ayatan, Allah ya ce in suka ga wata alama kamar ta tsagewan wata din, kuma su suka nema, yu'ridu, sai su kauda kai, wa yaqulu, kuma sai su ce sihrun, asiri ne, mustamirrun, mai dorewa. Rufa'ida ne suke cewa idan suka ga wata alama daga cikin alamomin ikon Allah wanda suke tabbatar da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce asiri ne, tsahi ne, shiddabar ne. Alhali kuma asiri daban, mu'jiza daban. Mu'jiza cikinta akwai ƙalubalantan wanda bai yarda da mai ita ba, asiri kuma babu wannan, ko ba haka ba? Kuma ita mu'jiza ba koyanta ake ba, ba ta yaya kake ka koyi yadda ake yi a same ta ba. Shi kuma asiri koyo kake yi, ta yaya kake kai ta yawo zauruka da dazuzzuka kana koyo wurin bokaye da matsafa su koya maka. Kuma ita mu'jiza idan mai ita ya tashi ta ba wanda ya sai hana shi, kuma asiri ana iya hana ka. Kana iya wata rana kaga abin ba haka ba, ko ba haka ba? Yawwa. Wata rana kana iya abin nan layin zana, abin nan kana dibin ba mai ganin ka, ana ganin ka. Ga ka kara katanga ka ki shiga, kana dibin ka shiga, mutane na kallo ko lahiya wancan mutum yake raba katanga. Amma ita mu'jiza duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sami ita ya abin, to sai ya yi shi, domin babu rufa'i da ciki, babu shiddabar, babu kulumbutu. To saboda haka kenan ƙarya suke da suke cewa sihiri ne. Wa kadzabu, kuma sun ƙaryata, wattaba'u, sun bi ahwa'ahum, son zuciyarsu. Sun ƙaryata kuma su suka ce, kuma suka bi son zuciyarsu. Allah ya ce wa kullu amrin mustaqim, kowane al'amari mai tabbata ne. To ga wannan ya tabbata, ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne. Na farko kenan daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi malam ya ce usibat ainu Qatada yawma Uhud. Usibat ainu, ina ga Abi Qatada ne, an Jima ijiyan Abu Qatada ciwo yawma Uhudin, ranar yaƙin Uhud, hatta waqa'at ala wajnatihi, har sai da ijiyar ta hito a bisa wannan dan kwarin na abin nan na kasan ijiya, ijiyar ta bulciki, ga jijiyoyinta nan, ga abubuwan ta nan suna reto, amma ta tsaya daidai nan ta hito. Domin sahabbai sun sha wahala ranar yaƙin Uhud. Sakamakon me? Sakamakon saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Sun sha wuya sosai, an yi gomurzu, an kashe da yawa, an ji ma da yawa ciwo. To Abu Qatada sai da ije shi taimi, sai da ta bulcike wa shi. Faradda har Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya maida ta. Fa kanat ahsana minha qablu, sai ta zamanto ita ce mafi kyawu daga gare ta gabanin ta ji wannan ciwon. Aka kawo shi manzala, manzala ya kama ije ya maida ta ciki, sai ta koma ma ya hijin daɗinta da wadda ba a ji ma ciwon ba. Wannan mene ne? Mu'jiza ce. Ba shi yasa wani mawaki ba cikin mawaka masu mandiri ba, ai ya kawo wannan kisa ko a ƙarshe yake cewa kaji likitan likitoci Maulana Mukutari sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kenan wannan ma yana nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba sai an ɗauka an tai wurin likita, sai an yi aiki, kuma ba lalle ba ne ma ta koma tana gani ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida ta da ikon Allah, saboda shi annabi ne, manzo ne daga cikin manzannin Allah, shugabansu ne gaba ɗaya, ya maida kuma ta maidu shikenan. Na uku, ramadat aina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Idanun Sayyidina Ali dan Abi Talib guda biyu suna ciwo. Yawma Khaybar, ranar da aka yaƙin Khaybar, ma'ana ranar da za ta yaƙin Khaybar, cikin waɗannan kwanakin. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la utiyanna rayata gadar rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Allah ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda ke son Allah da manzan shi, wanda kuma yana son manzan Allah da Allah suna son shi. Shikenan sai manzan Allah ya tashi ya shiga cikin gida, sai mutane suka yi ta abin nan, suka yi ta kwaɗayin kowa so yake a bashi, kowa so yake a ce shi ne. An zo da asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam an kare sallah, mutane na ta ɗago kan saka suna neman me? Suna neman a ba su wannan tutai. Shikenan sai manzo Allah ya ce ina Aliyu, ban ga Aliyu ba. Aka ce ai ciwon ido yake. Sai manzo Allah ya ce aje a kawo shi muna. Ana kawo shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofi a cikin me? A cikin idanun nashi, sai suka warke. Muna ganewa ko? Shine malam ya ce fa nafatha fihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi tofi da yawun shi masu albarka a cikin idanun guda biyu, alaihi afdalus salatu wassalam. Fa bari ata, shi suka kuɓuta, mana sai suka warke. Ka lam yakun bihi ma shay'un abadan, kai ka ce babu wani abu da ya taba samun su tunda ake. To biya ka kawai shi ke sai suka bar ciwo, suka komo daidai, yana gani da kyau. Manzo Allah ya mika mai tuta. Wannan yana nuna mana falala da daraja da makami da matsayin da ke ga Sayyidina Aliyu. Manzo Allah ya mai shaida cewa yuhibbullahu wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Allah da manzo na son shi, shi ma yana son Allah da manzon shi. Dukkan sahabbai gaba ɗaya kowa na son Allah, yana son annabi, kuma kowa Allah da manzo suna son shi. Amma a ware ka a faɗi wannan, to wata daraja ce ta daban. Ai da inda musulmi yake ba zai zama musulmi sai ya so Allah da manzon shi.
Ba za ka zama musulmi ba sai Allah da manzon suna son ka. Idan suna kin ka, kaga ai ba mutumin kirki ba ne kai. Na huɗu, in kasarat saqubni al-hakami, dan Hakam ƙoblin shi ya kare, yawma Badrin, ranar da aka yi yaƙin Badar. Fa nafasa alaiha sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tofi da yawun shi masu albarka akan wannan kwabri nashi. Fa bari ali waqtihi, sai ya warke nan take. Mana aka mai ɗori, aka ɗora mai kafar shi da addu'a, shikenan nan take kawai kwabrin sai ya koma daidai, kare kawai kasusuwan suka koma daidai. Walam yasul lahu alamun qat, kuma lokacin da ake mai wannan ɗorin na mu'jiza babu wani raɗaɗi da ya ji kwata-kwata, ba wani zahi, ba rirriƙe shi ba, ba sa mai karan ɗori ba, ba sa mai filatir ba, ba abin da aka samu shi, haka aka bar ya kawai. Zalla ya addu'a, kasusuwan suna motsi suka koma, bai ji zahin komi ba da ana aiki. Wannan ba mu'jiza ba ce? Na biyar, nataqa ash-shajaru lahu sallallahu alaihi wasallam, icce yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Faqad dana minhu a'rabiyun, domin wani mutumin ƙauye yayo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, sai ce mashi, ya arabi, aina turid? Kai balarabe, kai mutumin ƙauye, mana dutsen ne ke tambaye shi, aina turidi, ina zaka? Qala, ce ila ahli, zan tafi wurin iyalina. Qala, ce hallaka ila khair, ko kana da buƙatar wani alkhairi? Fa qala, sai ce wa ma huwa, wani alheri ne wannan? Qala, ya ce tashhadu an la ilaha illa Allah, ka yarda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kai shaida da haka, wahdahu la sharika la, shi kare babu abokin tarayya a gare shi, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma cewa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne, manzo Allah ne. Fa qala al-arabi, sai ba kauyen ya ce, man yashhadu laka ala ma taqul, wa ke ma shaida akan abin da kake faɗa? Fa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake sallallahu alaihi wasallam ya ce mashahadi shajara, wannan iccen, bishiru ila shajaratin bi shati'il wadi, yana yin nuni zuwa ga wata itaciya wadda ke bakin gaban wani rami. Fa aqbalat tadkhul arda, takhuddu al-arda, sai ta zo tana huda ƙasa, hatta qamat bayna yadayhi, har sai da ta yi tsaye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastashhadaha thalathan, sai manzon Allah ya nemi shaida ta so uku. Fa shahidat, sai ta yi shaida, kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaji ma'ana ita ma ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, so uku. Wannan ba mu'jiza bace? Ice magana, ina bakin shi yake? Ha? Ba baki sai ya magana. Hannayen kaɗan da ranar alkiyama magana za su, ƙababuwanka magana za su, kunnuwanka magana za su, idanunka magana za su, duk ranar alkiyama. Bakin rihin shi za a yi, ya hana shi magana, gabobinka su zanki magana, ko ba haka ba? Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, fatan kama sai ta yi magana. Za kabarai za su ce mafatin su, dan me kuka ba da shaida kan mu? Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kull shay. Allah ya samu magana wanda shi yasa komai yayi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma Allah ya halice ku karan farko. Wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maida ku. Saboda haka Allah subhanahu wataala ala kulli shay'in qadir, mai iko ne a bisa dukkan komi, babu abin da ya gagara Allah.
Na shidda, malam ya ce haninu jiz'in nakhla, kukan kututturen dabino. Kututturen dabino ke kuka. Lahu sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi. Wa buka'uhu, da kuma kukan da yake yi, bi sautin sami'ahu, da muryar da suka ji shi, man fil masjid, duk wanda ke cikin masallaci, qatibatan, gaba ɗaya kowa sai da ya ji mi, sai da ya ji wannan wato ƙara da kuma kuka na kututturen dabino. Wannan shi kututture ne wanda an dace shi, an aje shi, hawan shi ake a yi huɗu ba bisa shi. Ba ma ice ba ne rayayi wanda yake toho yana yaya ba, wannan an riga an dace shi, an yi mumbari da shi, bisa shi annabi yake hawa sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba. Wadhalika, malam ya ce wannan ya faru ne lamma faraqahu sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da shi, ba da ma kana yakhutubu, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana huɗu ba alaihi akan shi, ka mimbarin lahu, kaman mimbari gare shi. Da yana hawan shi abin nan ya huɗu ba ta ranar Juma'a. To shikenan sai aka samu wani je mumbari, wani kafinta ya mumbari na katako wanda yake da matattakara guda uku. In ka taka ɗaya, biyu, na uku sai ka yi tsaye sama. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ran nan bai haushi ba, sai aka je yana kuka. Duk wanda ke cikin masallaci sai da ya ji mi, sai da ya ji kukan wannan ya can. Walamma suni alahu minbar, lokacin da aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam minbari, wa taraka su'uda alaihi, manzo Allah ya bar hawa saman shi sallallahu alaihi wasallam, baka haninan, sai yayi kuka saboda tsananin mi, tsananin bege, wa shauqan ilaihi, da kuma bege zuwa ga manzo Allah, ma'ana tsananin soyayya shine bege. Bege wani mataki ne na soyayya. Soyayya kala kala ce. Falamma sumi'a lahu sautun, lokacin da faqad sumi'a lahu sautun, an ji shi da wata ƙara, ka sautul ishar, kamar sautin raƙumi, amma kukan raƙumi yake yi. Wa idhal isharu uttilat wa lam yaskut, kuma yake yin shiru, hatta ja'ahu ar-rasulu alayhi salatu wassalam, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin shi. Wa wada yadahu sharifata alaihi, manzo Allah ya dora hannun shi mai daraja akan shi, fasakata, sai shiru. Wannan ba mu'jiza bace? Mu'jiza ce. Na bakwai, du'a'uhu sallallahu alaihi wasallam, addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala Kisra, a bisa sarkin Kisra, bi tamziqi mulkihi, da ciccire mulkin shi, da yaga mulkin shi, fatamazzaka, kuma sai ya yagi, sai ya keci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ma sarakunan duniya wancan lokaci waɗanda yake iya kaiwa wurinsu, ya aika masa saƙo na kiransu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya aika ma wannan ya ce zuwa sarki kaza, a da'uka bidayatul islam aslim taslam, ina kiran ka da kira na musulunci, ka musulunta sai ka tsira daga azaban Allah duniya da lahira. Sai ya karanta musu qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in shahidu bayan tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Shikenan duk wanda wani ya amsa, wani kuma ya ce ya yi nazari. Sarkin Misra ma godiya ya aiko ma Nabi sallallahu alaihi wasallama ko alfadara da kuma ainihi Mariya Qibtiyya, hada kyauta ma, amma bai ce ya karɓi musulunci ba, amma dai ya ji daɗi kuma ya aiko. To shi sarkin Kisra da yake ba ma gushe ne, arne ne cikakke, kawai sai kece takarda ya ce wani bawa daga cikin bayina na duniya zai aiko mana yana kira na zuwa ga addinin shi, ku je ku kawo mana shi.
A je ma a taho da shi. Aka je ka a taho da shi. Aka yi ƙaryin hali, aka je a taho da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka zo har wurin manzo Allah, sai sarki Kisra ya ce a tai da kai. Saboda mi? Saboda ka kira shi zuwa ga addininka, kuma kai bawan shi ne daga cikin bayi. Manzo Allah ya ce to tunda marice yayi yanzu yaushe za mu tafi? A bari har gobe sai mu tafi. Ka je masauki ka kwanta, da sai ka zo mu tafi. Kaga shi kadai yake, manzo Allah na iya kama shi yasa a kashe shi. Ko inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hali gare mara kyau. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jakadu da ake turawa zuwa ƙasashe ba a kashe su. Ko me suka ya ƙyale su, domin a nuna masa halayya mai kyau. Manzo Allah ya ce lalle mu ba mu kashe yan aiken da aka aiko mamu daga garuruwa da ƙasashe. Haka manzo Allah ya ce ya je ya kwanta, da sai ya zo a tahi. Yana zuwa sahiya ta yi shirye taho, ya ce sai ka tashi mu taiko. Manzo Allah ya ce ina za mu? Abin da ya aiko ka Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen shi. Ya ce a'a, ya ce ka koma, in ka je ka iske shi ka dawo mu tai. Manzo Allah ya ce ai an gaya mana ma an sauke shi daga mulki, an ma kashe shi. To kaga manzo Allah mai addu'a, manzo Allah ya ce mazzaqa kitabi mazzaqa Allahu mulkahu. Ya kece mana wasiƙa ta, to Allah ya kece mulkin shi. Wannan menene? Mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na takwas, du'a'uhu alaihi salatu wassalam. Addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibn Abbas, ga Abdullahi dan Abbas, bitafaqquhi fi dini, da yin fahimta da gane addini. Manzo Allah ya ce wannan yaron, Allahumma faqihu fi dini wa 'allimhu at-ta'wila. Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi tafsirin Qur'ani. Fa kana Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya zamanto radiyallahu anhuma habra hadhihi al-umma. Ya zamanto cikin jigajigan malaman wannan al'ummai. Ya zamanto in kana karatun tafsirin Alqur'ani mai girma a tafsirin bil ma'thur, tafsiran da ake rawaitawa da maganganun sahabbai da tabi'ai, da wuya kaga aya ba a ce Abdullahi dan Abbas ya ce ba. Mu'jiza ce, yana dan ƙarami fa. Wasu sun riga shi da dadewa. Amma manzo Allah ya masa wannan addu'a, sai addu'a ta zamanto mu'jiza ta bayyana, kuma ya san addini, ya san fiqhun, kuma ya san mi? Ya san tafsirin Alqur'ani mai girma. Wannan ba mu'jiza bace? Mu'jiza ce. Na tara, takthiru ta'ami, yawaita hannuwa ko yawaita abinci. Bidu'ahi sallallahu alaihi wasallam, da addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinci ya kare yayi yawa, abincin dan kadan ne. Faqad akala, ya ci min muddai sha'irin faqat, sun ci daga mudin sha'iri guda biyu, aktharu min 80 rajulan, fiye da mutum 80. Mudu rabin sa'i ne fa, bai kai rabin tiya ba, kilo ɗaya da wani abu ne, amma wajen mutum 80 da wani abu suka ci, kuma kowa ya ƙoshi, kuma aka raga. In dai suka kawo abinci wurin manzo Allah sallallahu alaihi manzo Allah cewa yake ina abincin yake, sai ya sa hannu sai ce to kowa ya ci. Kamar yadda aka zo ana wato ginan Ghazwatul Ahzab, to ana wannan gina an sha wahala sosai, an ji yunwa, an ji kishirwa, kuma babu abinci. Ɗaya daga cikin sahabbai zai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo ya Rasulullahi, ka zo na shirya maka abinci, kai kadai ko ka jawo mutum ɗaya ko biyu haka ku taho, saboda abincin ɗan kaɗan. Manzo Allah ya ce kai, A aji aiki a zuwa ya ci abinci. Matar bawan Allah nan da ta ga an cika masa gida, ta jawo mijinta ce, abincin hudan kaɗan ne. Sai mai kasa kasa da murya, abincin ɗan kuma na ga an jawo mutane, baka gaya mashi abin da yake a ce mai shi kaɗai ko su biyu haka ko su uku abincin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina gayya a zo gidana a ci abinci. Manzo Allah ya ce a gwada mai kullun, aka gwada mashi, ya sa hannu kullu, malam ba sai ya abki ba. Kullun yadda aka iske shi haka aka bar shi. Kuma kowa sai dai mutum 10, mutum 15 su ci su koshi su yi ta wasu zo. Haka aka yi tai sai da kowa ya koshi kuma aka raga. Naman da ake so manzo Allah ya ce yana nan yadda yake, kullun ma yana nan yadda yake. Manzo Allah ya ce to kowa ya ci ya koshi, ku kuma yan gida ku ci gaba da harkar ku. Wannan mu'jiza ce ko? Na 10, takthiru alma'i, yawaita ruwa, bi du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam, da addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad atasha an-nasu, mutane sun ji kishirwa, yawmal Hudaybiya, ranar da aka yi sulhul Hudaybiya, shekara ta nawa kenan? Ta shidda. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, baina yadayhi, gaba gare shi, rakwatun ko rakwatu ma'in, akwai wata ƴar ƙwarya ta ruwa. Rakwa shine ƴar ƙwarya wadda za ka zuba kamar matsayin buta haka, ƙwarya ƙarama irin ƙwaryan masu hura-hura, ɗan ƙoƙo ɗan ƙarami wannan. Ya tawadda'u minha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya arwalla da ita. Wa aqbala an-nasu nawa, mutane sai suka yi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu, suka ce, laisa indana, babu komi wurinmu, illa ma fi rakwatika, sai dai abin da ke cikin wannan ƙwaryar taka. Ba wada sallallahu alaihi wasallam yadahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aza hannun shi fi rakwa, a cikin wannan ƙwaryan. Fajal alma'u yafuru, sai ga ruwa yana ta hitawa, yana ta tasowa. Wa hiya tafur min baini asabihi, daga tsakankanin yan yatsun shi ruwa na hitawa. Ka amsalil uyuni, kamar yadda ka san idanun ruwa a ƙasa suna hitawa, ruwa na hitawa daga cikin ƙasa, kamar yadda kaga wato tiyo ko ya fashe na ruwa na ƙasa ya fashe, ruwa na bulbulawa, to haka ruwa suka zanke bulbulwa daga ‘yan yatsun manzo Allah. Fa sharibal qawm, mutane suka sha suka koshi. Wa tawadda'u, kuma suka yi arwalla. Wa kanu 1500 nafarin, na mato mutum 1500 ne. Ruwan ƙwarya suka kosar da su kuma suka arwallantar da su. Wannan mu'jiza ce ko? Babba ma daga cikin mu'jizojin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na 11, malam ya ce al-Isra wal Mi'raj, tafiyar dare da kuma hawan sama. Min al-Masjid al-Harami, daga masallaci mai daraja, ila al-Masjid al-Aqsa, ya zuwa masallaci mai nisa, ila samawati al-ula, ya zuwa sammai madaukaka, ila Sidratil Muntaha, har ya zuwa magariyar tukewa. Wa'ada ila firashihi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo zuwa ga shimfiɗa shi, walam yabrud, bai jinkiri ba. Kaji. Tafiya ba yiwa ma cikin dare a yi tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, a jiya a dawo a wancan lokacin. Sai yanzu da Allah ya kawo jiragen sama, wannan ana iya zuwa a dawo, amma da can dai ba yiwa. Yadda za ka kawo raƙumi mai gudu, dole sai ka kwana, dole sai ka kwana, gobe ka yi abin da kake, kuma ka ga ba yiwa kai tsaye ka sha wahalar wannan tahiya kuma gobe ka juyo, alhali kai ne za ka tafiyan, ba wani zayin ta ba. Nan kaɗai ma ba yiwa a yi cikin dare a dawo. To manzala sallallahu alaihi wasallam da ya je can ma yayi ziyarori, yayi sallah ga annabawa, sa'an nan kuma ya tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai. Daga nan kuma ma ya ci gaba da ziyarori can.
Ya ci gaba da ganawa. Wanda innan duniya za a wannan tafiyan to ta shekaru ce, shekaru ne za a yi, sa'an nan a ji, sa'an nan kuma a yi shekaru wurin mi, wurin dawowa. To amma duka annabi alaihi salatu wassalam duk yayi wannan tafiyan ne a mi, a dare guda, kuma ya dawo kuma ya kwanta bisa shimfiɗar shi mai albarka ya huta kamar ba yi ba, kuma ya tashi da safe kuma yana ba da labari. Tafiyar shekara da shekaru ka yi ta, Allah ta'ala ya naɗe mai ita ne, ya maida ta mai sauƙi gare shi, kuma ya yi gane-ganen abubuwa na ban mamaki na tsoron Allah a cikin wannan tafiyan. To kaga in ba mu'jiza ba, ina za a yin wannan? Sai mu'jiza. Na 12, Alƙur'anul Karim, babban mu'jiza kenan. Alƙur'ani mai daraja, Alƙur'ani mai girma, innahu laqur'anun karim. Lalle Alƙur'ani littafi ne babba, littafi ne mai daraja mai girma. Alkitabu alladhi fihi naba'u man qablana, littafin da a cikin shi akwai labarin wanda ke gabaninmu, su ne al'ummomin da suka wuce, al'ummomin Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Suleiman, Annabi Dawuda, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, annabawa dai ga su nan har zuwa wasu al'ummomi daban-daban waɗanda su ma ba ma na annabawan ba ne. To cikin Alkur'ani akwai mi? Akwai labarin wanda ke gabaninmu, waɗanda sun riga sun wuce, kuma Ƙur'ani ya zo yana ba mu labarin waɗannan al'ummomin, bai zamani da su ba. Wa khabaru man ba'dana, kuma a cikin Alkur'ani akwai labarin wanda ke bayanmu, ma'ana nan gaba, akwai labaran abubuwan da za su ta faruwa nan gaba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah na halittan abin da ba ku sani ba. Alkur'ani yana ta ba mu labarin abin da zai zo nan gaba. Wa hukmu ma bainana, kuma Alkur'ani hukuncin abin da yake faruwa tsakaninmu ne. Duk abin da yake faruwa tsakaninmu na hukunce-hukunce da Alkur'ani ya yi maganarsu, kuma shi ne raba gardama tsakaninmu da a tsakanin rayuwar da muke. Duk lokacin da muka saba, muka yi sa'insa, muka yi rigima, to Alkur'ani shine mai hukunci tsakaninmu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi jayayya a cikin wani abu, ku maida shi zuwa ga Allah, shine zuwa ga Alkur'ani. Ku maida shi zuwa ga manzo Allah, shine zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa fihi alhuda, kuma a cikin shi akwai shari'a. Zalikal kitabu hudan lil muttaqin. Qur'ani shari'a ne ga mutane waɗanda suke bin dokan Allah subhanahu wataala. Wan nur, kuma a cikin Alqur'ani akwai haske. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukan maku da haske wanda yake bayyananne. Fa huwa mu'jizatuhu al'uzma, Qur'ani shine mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza mafi girma. Duk waɗancan mu'jizojin da aka zano, to duk ta Alqur'ani ta yi su girma, ko ba haka ba? Saboda waɗancan yanzu duk sun wuce, labarin su kada yake shi. Sai dai yanzu ba wani in ba da aka karanto yanzu bai ma san su ba, ko ba haka ba ne? Ma Qur'ani ba yana nan, jiya an karanta shi, ɗazu an karanta shi, yanzu ma ana karanta shi, in an jima ma karanta shi za a yi. Jiya an haddace, ɗazu an haddace, an jima ma haddacewa za a yi, ko ba haka ba? Yawwa, kullum a duniya, kullum safiya ta yi sai an sauke Ƙur'ani fiye da so 1000 kullum. Akwai wanda kullum sai ya karanta izihi, akwai wanda kullum sai ya karanta rabi, akwai wanda kullum sai ya karanta izihi nawa? Biyu, wani uku, wani huɗu, wani biyar, kai wani kullum sai ya yi rabin Ƙur'ani. Kullum sai ya karanta rabin Ƙur'ani. Duk yau gobe ya sauƙi, haka yake. Duk sati sai ya sauka nawa? Sauka nawa? Uku da rabi yake. Duk sati sai ya sauka uku da rabi. Kai akwai ma wanda kullum sai ya sauƙi.
Kuma Allah ya sauƙaƙe mai Qur'ani a cikin bakin shi. Kakka yi mamaki. Sai da Usman an rawaito hadisi ingantacce, cikin sallah ma yake sauke shi kullum. Ga sallah, kuma sallar dare. Ba ma magana ya fara karatun da safe ba zuwa dare, a'a, da daddare yake zuwa ketowa alfajir ya sauke Qur'anin Sayyidina Usman. Banda shi ma akwai sahabbai da dama. To kaga kenan a wancan lokaci, yanzu musulmi dubu nawa ke akwai waɗanda suka iya Qur'ani, waɗanda in ba su karanta shi ma ba su jin daɗi. Akwai 'yan ba ruwanmu da Qur'ani, ba ruwansu a rayuwarsu ma ba su taɓa karanta ba, kuma baya cikin lissafin su ma su karanta, kuma bai dame su ba ma. Amma waƙoƙi sun dame su, da raye-raye da shiririta duk sun dame su. Akwai wanda bai haddace Qur'ani ba, bai damu ba, bai damu da hadda Qur'ani ba, bai haddace shi ba, bai damu da cewa baya cikin mahaddata ba. Wannan daraja da Allah ya ce zai ba mahaddata, shi bai damu dan yayi asararta ba. To ina za mu da irin rayuwar nan? Wa ayatu nubuwwati al-khalidatu, kuma alqur'ani shine alaman annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dawwamamme, wal baqiya, wanzaje, ala marril ayyam, abusa shuɗewar kwanaki kullum, kamar yadda muka yi bayani, wa kullil usur, da dukkanin zamunna gaba ɗaya. Li yadhalla bihi ad-dalilu, ko kuma la yadhallu bihi ad-dalilu qa'iman, lalle dalili zai dawwama da alqur'ani yana tsaye, ala sidqi nubuwati alayhi salatu wassalam, abusa gaskiya annabcin manzo Allah. Wal hujjatu thabita, kuma hujja tabbatacciya ce, a alal khalqi, akan halitta, ila an yaritha Allahu al-ardh, har lokacin da Allah subhanahu wataala wato zai gaje ƙasa. Qur'ani yana nan. Wal Qur'anul azim, malai ce alqur'ani mai girma, min a'zami, na daga mafi girman ma'utiya nabiyana sallallahu alaihi wasallam, abin da aka ba annabinmu, min al-mu'jizati, na mu'jizoji, wa min akbari ma utiya min al-bayyinat, kuma yana daga mafi girman abin da aka ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na hujjoji bayyanannu. Wa fihi yaqul, a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min al-anbiya'i nabiyyun, babu wani annabi daga cikin annabawa, illa face wa qad u'tiya min al-ayati, an bashi daga cikin alamomi, ma mithluhu amana alaihi al-basharu, abin da 'yan adam suka yi imani da shi akan irin shi. Wa inna ma kana alladhi utitu wahyan, abin da kadai ni aka bani shi shine wahyi, auhahu Allahu ilayya, Allah ta lai mana wahayin shi. Fa arju, saboda haka ina fatan, an akuna, in zamanto, aktharahum tabi'an yawm al-qiyama, ni ne mafi yawan mabiya ranar alkiyama. Da ko manzo Allah ya samu, Allah ya sanya mu a cikin su, tabbatar da mu a ciki, kuma ya karɓi rayuwar mu a cikin biyayya ga manzo Allah. Allah ka samu dace da alkhairin duniya da lahira. Waɗanda suke da bukatu na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka shayi mana. Akwai tambayi ne? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Hukuncin mutum musulmi wanda za a cewa ƙasar shi tana sama ga addini ko kuma gare shi?
Assalamu alaikum. Menene hukuncin mutumin da za a cewa ƙasar shi ko garin shi yana sama ga addinin shi? In ba musulmi ne ba sai ya faɗi haka nan, ba matsala. Amma musulmi ya faɗi wannan, ai kalma ce ta ridda, muguwar kalma ce. Addini babu saman shi, addini shine saman komi. Ana son ƙasa, ana son gari saboda addini ne. Za ka so ƙasarka, ka so garinka saboda garin akwai mi addinin Allah. Amma an kace ƙasarka da garinka na sama addini, ai ka yi muguwan magana, ba ta da kyau. Bai kamata musulmi ya faɗi wannan magana. Musulmi ba ya da sama ga addini. Addini shine saman komi. Duk wani abu da ka sani To kuma bayan addini yake. Yana bai kamata musulmi ya faɗi wannan muguwan magana ba. Wato magana ce da za ta iya hidda mutum daga addini. Allah ya kiyaye.
Sai masu bara addu'o'i.
To waɗanda suke bara addu'o'i, Allah ta'ala ka biya musu bukatunsu.
Wanda ya hukunci wanda ya ce wai duk duniya ko wanda ya sallah?
Ba wanda ya yi sallah?
Ko wanda ya sallah.
Shi ma wannan kuskure ne.
Kuma ya wa magana.
Eh, kuskure ne, bai da kyau. Mutum ya ce duk duniya ba wanda ya iya sallah. To wa iya kenan? Har shi bai iya ba kenan. Ko shi kadai ya iya? Manzala da ya ce duk wanda ya ce mutane sun lalace, to shi har lalata su. Saboda haka shi laihin shi ne da bai koya masa sallah ba kenan. Saboda haka aiki ya kama shi, ya ta yawo cikin duniya, gari gari, ƙauye ƙauye. Sai ya koya masu mi? Ya koya masu sallah. Wannan yana daga cikin barambaramar da mutane ke yi. A da ya ce mutane da yawa ba su iya sallah ba saboda ba koyanta suke ba. Amma a ce kowa bai iya ba. Allah ya kiyaye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Akwai wata baiwa Allah da take baran addu'a ko ake baran addu'a gare ta, bata da lahiya. Wato za a yi mata aiki, jini na daukewa, jinin jikinta gaba ɗaya sai ya ɗauki, ya shanye, a rasa inda yake, kuma an jima ya dawo, da an zo aikin kuma sai a rasa jinin. Shine ake baran addu'a gare ta, Allah subhanahu wataala ya tsaida mata jinin ta, a mata aiki. Da dukkan marasa lafiya gaba da Allah ka ba su lafiya. Marigaya Allah ka ji kansu da gafara da rama. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka shayar da mu ruwa masu albarka. Allah ka shirya da mu shirya addinin musulunci. Allah ka raba mu da bacewa ya Allah, ka raba mu da kafirci da jahilci ya Allah. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da mu akan alkhairin duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.